Bismillahirrahmanirrahim. In ba ki da gashin wance. Babi na 13. Safina shiru tai tana jin mama, amma gaba ɗaya ranta a jagule yake. Inda mama ta ci gaba da faɗin, Safina, na san har yanzu Kamal ne a cikin ranki. To amma ina son ki sani, tunda Allah ya sa ba shi ba ne ba mijinki, sai ki yi haƙuri ki rungumi mijinki. Ko kin san laifi ne babba ki dinga furta wani kike so bayan kina da aure? Ina son ki sani kowacce mace tana da nata ƙaddarar. Safina hawaye ta fara yi inda mama ta ci gaba da faɗin, idan kika yi haƙuri kika bi mijinki, komai zai zo miki da sauƙi. Kar ki biye ma ruɗin zuciya. Allah shi ne ya san daidai. Haka mama ta yi ta bata baki tare da nuna mata yadda za ta bi ta riƙe mijinta da kuma haƙuri. Sai da ta gama sannan take faɗa mata shi ma Kamal ɗin zai yi aure, domin kuwa wata ta ji tana faɗa. Kun hana 'yarku Kamal, gashi shi ma zai yi aure. Safina wani dum-dum ta ji, kenan dama Kamal ba son ta yake ba, duk yaudara ne. Sai kuka wiwi, lalle Kamal ya yaudare ta in dai da gaske aure zai yi. Ganin haka ya sa mama ta taɓa baki tare da faɗin, Allah ya baki lafiya, amma kin yi nisa wallahi. Safina dai kukanta ta sha, inda ƙarfe 4 da wani abu MD ya kira ta akan zai shigo cikin gidan ya gaida mamanta. To kawai ta ce tare da faɗin, ka shigo. Kallon mama ta ce, wai zai shigo. Mama tashi ta ta sa hijab tare da faɗin, ba za ki je ki shigo da shi ba? Sallama ɗin shi ne ya sa Safina amsawa tare da faɗin, gashi nan. Wani irin kallo mama ta yi mata inda ta tashi ta shigo da shi. Kallo ɗaya ya ma fuskar ta ya gane ta sha kuka, domin ga ma ɗan hawaye nan a fuskar ta har yanzu bai goge ba. Shiga ɗakin yayi wanda babu kujeru, dadduma aka shimfiɗa mashi a kan ledar ɗakin, inda ya zauna tare da gaida mama cikin girmamawa. Mama ta amsa da lafiya, ya aiki? Ya amsa cikin girmamawa. Ya yi wajen minti 5 kafin ya tashi bayan ya ajiye ma mama kuɗi 1000 ɗaya bandir uku, 300,000 kenan, sannan ya fita. Mama ganin kuɗi da yawa ya sa ta ce Safina ta maida, ya yi yawa. Safina ta ce ai kyauta ya baki, bai dace ki maida ba. Mama dai da ƙyar ta amince, inda Safina ita ma ta mata sallama. Ta so ta je kasuwa ta siyi maɗaci domin cikin ya zube, amma bata samu ta je ba. Amma tun da ya bar ta har ta fito yau, ta san za ta ƙara fita. Safina har cikin ranta ta ji daɗin kyautar da ya yi wa mama. Ita abu ɗaya ne ba ta so, wannan cikin da ke jikinta. Gashi kuma Kamal zai yi aure, gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa. Mota ya buɗe mata ta shiga, inda ya shiga shi ma ya tada motar. Direct majalisar babanta ya nufa, inda ya faka motar ya gansu suna ta shan shayi sai famar musu suke. Gaba ɗaya Safina jikinta ya yi sanyi. Har ga Allah ba ta son wannan zaman majalisar da babanta yake. Tana matuƙar jin haushin abun. Gashi ana musu kallon mutanen banza, tunda ba su da aikin yi sai zaman majalisa. Fita MD ya, inda 'yan majalisar na ganin MD suka fara miƙa mishi hannu. Jiki na rawa, ciki har da sirikin nashi. Safina wani irin baƙin ciki ya kama ta. Ga shi dama ya ce saida mishi ita aka yi. Yanzu kalla abin da mahaifin nata ke yi. Nan MD ya rarraba musu kuɗi inda suka keɓe da Malam Shehu. Ban san me suka tattauna ba ya nufi mota, can sai gashi da wata baƙar leda. Kuma da dukkan alama kuɗi ne ya ba Malam Shehu. Sannan ya dawo mota suka wuce. Safina ran ta ɓace ta kumbura kamar za ta fashe. MD ya ce, ya dai na ga kin kumbura, please ki daina wannan fushin saboda baby na. Kin ga dai ina son ki yi farin ciki. Yau har gidanku na je, ke ma ki yi farin ciki don Allah. Safina ta ce ba zan yi ba, ba zan taɓa yin farin ciki ba. A kullum ina burin in ji kana ƙunci. Na tsane ka MD, na tsane ka. Ka cutar da ni, sai kuma ta fashe da kuka. MD taka birki ya inda ya tsayar da motar, idon shi na kanta ya ce, Safina, ki yi haƙuri, ki duba girman Allah ki yi haƙuri, na roƙe ki don Allah. Safina ba ta yi shiru ba sannan ba ta yi magana ba. Ganin har yanzu tana kukan ta ita yi shiru ya sa ya saka hannun shi a kai alamar damuwa. Ya yi wajen minti 3 yana sauraron kukanta kafin ya ja motar, inda ya nufi gida. Har suka isa gidan ba ta daina kukan ba. Suna isa ta buɗe ƙofar motar, inda ta fara saurin ta shiga cikin gidan. Bin ta yi da sauri domin ganin saurin da take yi. Hannunta ya riƙe, a haka suka shiga falon gidan, inda ya kalle ta tare da faɗin, "What do you want?" Cikin fushi ta ce, ka sake ni. Shiru ya na wajen minti 2 kamar yana tunani, can ya nisa ya ce, OK, zan sake ki kamar yadda kike buƙata, amma sai kuma ya shiru na wani lokaci kafin ya ce, daga ranar da kika haihu zan rabu da ke kamar yadda kika buƙata. Na miki alƙawari, amma ke ma ina son ki min alƙawarin cire ma ranki duk wata damuwa har zuwa sanda za ki haihu. Yana gama faɗin haka ya bedroom ɗin shi domin ya huta. Safna kam jin haka ya sa daɗi ya lulluɓe ta, tare da goge hawayenta. Ita a duniya ba ta da burin da ya wuce yau a ce MD ya sake ta.
Aisha ce zaune a kan gadon ɗakin hotel, daga dukkan alama akwai wanda take jira ya zo. Jim kaɗan sai gashi an fara mata knocking. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar ba tare da ta tambaya ba. Ahmed ne tsaye a bakin ƙofar, wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, "Amma sai ka shanya ni wallahi." Ya ce, "Sorry baby, kin san yanayin aikin da kika sa aka samar min ne, ba na samun hutu ko kaɗan." Shiga ɗakin ya inda ya tura ƙofar. Bayan sun shiga suka zauna. Aisha ta ce, "Na kira ka mu yi serious magana. Ahmad, na sa an samar maka aiki kawai saboda ka samu abin yi, domin mu yi aure. Amma na ga tun da ka samu aikin na ga kana share ni. Daga na yi magana sai ka ce yanayin aiki. In wannan aikin zai hana ka magana da ni, ai sai in yi magana a baka wani wanda za ka dinga samun time ɗina." Tashi ya daga inda yake inda ya nufe ta tare da kamo ta ya miƙar da ita tsaye yana faɗin, "Come on baby, I'm so sorry." Tare da rungume ta. Aisha tana matuƙar son Ahmad. Riƙe ta ɗin da ya wanda ya sa nan take ta fara jin sha'awar kasancewa da shi. Ahmad ganin yadda take narke mai ya sa ya fara gwada sa'ar shi. Dama ya saba hulɗa da manyan mata balle Aisha ƙarama. Nan take ya fara shafa ta da sunan yana lallashinta akan ta ƙara haƙuri, shi ma yana mungun kewarta, musamman kwana biyu da bai ganta ba. Za ta yi magana ya janyo ta inda ya sa bakin shi cikin nata ya fara kissing ɗinta. Ai tuni Aisha ta fara kai inda ita ma ta fara mayar mashi da martani. Ganin hakan ya sa ya ce ya samu bonanza. Da farko bai yi zaton za ta yarda ba, duk da a kulob suka haɗu, amma sai ga shi cikin sauƙi zai sha romanta. Tsotsar bakinta yake sosai, lokaci ɗaya ya sa hannun shi ya fara taɓa jikinta. Tun daga wannan rana Ahmad da Aisha suke holewa, daga ya kwaso sha'awar shi wajenta yake zuwa, inda ya buƙaci akan su kama gida akan zuwa hotel. Ta ce da haka su yi aure mana, ya ce ba yanzu ba sai ya gama gini, inda ya ƙara da cewar akwai kuɗin da yake jira idan ya samu so yake a yi bikinsu irin na kece raini. Duk yadda ta so ya amince a yi bikin amma sai ya kawo mata uzuri, inda kuma daga ƙarshe ta yarda da ƙudurin shi. Duk wannan abin da suke yi har yanzu bai san gidan su Aisha ba, sai dai ya san anguwarsu Malali. Ta gefen Hajiya Jamila kam gaba ɗaya ta kasa gane kan Ahmad, domin ya daina ɗaukar wayarta. Ga shi ita har ga Allah tana son shi sosai, domin yaron ya ji jikin shi ya yi daidai. Ita a yanda take ji za ta iya rabuwa da mijinta domin ta auri Ahmad ɗin, don ya yi mata kuma tana son shi. Tun da Safina ta je gidan su Sumayya ta ganta cikin kwanciyar hankali komai nata tsaf, ga shi ta ƙara kyau, hankalin Sumayya ya tashi, inda ta ja hannun 'yarta Zainab suka bar gidan. Har Safina ta tafi ba su dawo ba, ko ina suka tafi ohon musu. MD ne zaune a falo yana danna laptop, daga shi sai boxer da singlet. Sai ga Safina nan tafe, idonta ya sauka a kan shi, wanda ya ba system ɗin shi hankali gaba ɗaya yana kallo. Daga gani yana abu mai muhimmanci ne. Yau ce rana ta farko da ta mishi kallon natsuwa, cikin ranta ta ce, ga mutum har mutum amma babu hali. Lokaci ɗaya ta tuna da abin da ya faɗa mata da yake cewa nan da one month dole ta so shi, da sauri ta ja tsaki tare da faɗin, "Allah ya kyauta." Da sauri ya ɗago ya kalle ta jin tsakinta. Wucewa ta yi ta gaban shi ta shige kicin. Ko da ta shiga kicin ɗin kasa komai ta yi, domin ta rasa mai za ta yi. Ga shi kuma yunwa take ji, ga abinci nan ya siyo amma ba shi take ra'ayin ci ba. Jin an rungumo ta ta baya ya sa ta tsaya cak, amma ta ji daɗin yadda ya riƙe ta, don wani irin ƙamshin jikin shi da take ji ya bugi hancinta, wanda take matuƙar so. Wani abin takaicin yanzu ba ta jin ƙamshin har sai ya taɓa mata jiki, sai ta ji ƙamshin, wani irin nishaɗi take ji idan ta ji ƙamshin nashi sosai. Daidai saitin kunnenta ya fara magana kamar haka, "Mai kike so? Kin san dakta ya ce kina buƙatar hutu, bai kamata kina ba ma kanki wahala ba tare da baby ɗina." Ido ta lumshe, ita a duniya ta tsani ta ji yana faɗin baby ɗin shi. Sai dai hakan da yake faɗin yana ƙara ba ta ƙarfin gwiwar son zubar da cikin, domin yawan faɗar da yake yi duk da yana hurting ɗinta, amma tana ganin yana bayyana soyayyar shi akan cikin, kuma hakan ne zai ba ta damar zubar da cikin, domin ya ji haushi sosai. Inda ya nuna baya so to da ta fi kowa son cikin, amma nuna soyayyar shi akan cikin ya sa ta fi kowa tsanar cikin, don ita duk wani abu da yake ƙauna to ita ba ta ƙaunar abin har ga Allah. Kuma matse ta yi tare da faɗin, "Mu je ki faɗa min mai kike so," tare da jan ta suka yi falo. Ko da suka isa falo, akan kujerar falon ya zaunar da ita, tare da faɗin, "Faɗa min mai kike so in kawo miki." Ta ce, "School." Ya ce, "School kuma?" Ta ce, "Eh, ina son in koma makaranta." Shiru ya yana nazari can ya ce, "Ki yi haƙuri ki ajiye karatun na shekara ɗaya, kafin nan kin haihu, sai ki ci gaba.
Wani irin kallo ta mishi tare da faɗin, "Akan wane dalili?" Ya ce, "Saboda cikin da kike ɗauke da shi, kuma kin ga irin situation ɗin da kike ciki, so komai sai kin yi a hankali, har zuwa time ɗin da za ki haihu. Kin ga lokacin ke da kanki za ki fi samun natsuwa, ba ki da wani damuwa." Ta ce, "Ba zan iya ba. Wannan cikin ba zai hana ni zuwa school ba." And sai kuma ta yi shiru tare da lumshe ido, alamar ba ta son magana ma. Idon shi na kanta ya ce, "Please Safna, ki kwantar da hankalinki, ki daina saka ma kanki damuwa akan abin da bai zama dole ba. Idan kina haka za ki taɓa lafiyar baby ɗinki da kuma ke kanki naki lafiyar. So please ki dinga kiyayewa, ki yi haƙuri." Ƙoƙarin tashi ta yi amma ya riƙo ta tare da zaunar da ita yana faɗin, "Please." Ta ce, "Ka sake ni please, ba na so, ba na buƙatar jin anything from you." Gaba ɗaya ya ƙara shiga damuwa, musamman yadda ya ga har da wani huci take. Shi yanzu gaba ɗaya ba ya son ganin fushinta, musamman da aka ce cikin zai iya fita in ba a yi wasa ba. Rungumo ta yayi yana faɗin, "Please Safna, just listen to me. Za ki koma school, na miki alƙawari. But ki bari ki ƙara samun lafiya tukunna." Jin wannan maganar nashi ya sa ta sauka tare da jin daɗi sosai har cikin ranta. Ganin ta fara sauke ajiyar zuciya ya sa ya ce, "So now tell me, me za ki ci in baki?" Ta ce, "Ƙosai." Da sauri ya kalli bakinta tare da faɗin, "At this time a ina za a samu?" Ta ce, "Kasuwa." Ya ce, "No please, ki yi haƙuri ki sa a yi miki a gidanku. Kin ga sai a kawo miki gobe." Ai ina ta tanke fuska tare da faɗin ita fa ƙosai za ta ci har da kunun gyaɗa. MD tagumi ya yi alamar ta ina zai samu. Ya ce, "Yanzu kira gidanku ki ce a yi miki, anjima sai in je in amso miki. Ina wayarki?" Ta ce, "Yana bedroom, ka ɗauko min." Tashi ya yi ya tafi, jim kaɗan sai ga shi da wayar. Ya kawo mata tare da faɗin, "Gashi." Amsa ta inda ta kira mamanta ta faɗa mata akan a yi mata kunun gyaɗa da ƙosai. Anjima za ta zo ta amsa. Bayan ta gama wayar MD ya ce, "Na ce ni zan amso miki, not you." Bata kula shi ba sai ƙoƙarin tashi da ta inda ya riƙo ta da sauri yana faɗin, "Wai mai yasa kike irin haka ne? Please ki daina ba ma kanki wahala irin haka." Ido ta bi shi da shi domin ita duk wannan abin da yake yi haushi yake bata. Da ma ya bari ta san yana yi ne saboda baby ɗin shi. To idan cikin ya zube ai ta ga tsiya. Ƙarshen kulawa ai ya ƙare. Ido ta lumshe tunawa da ta yi sanda yake jan ta akan upstairs a Abuja kamar kayan wanki. Ai tuni hawaye ya fara zubar mata a ido. Gaba ɗaya zuciyarta ta ji yana mata tafarfasa tare da ƙara tsanar shi fiye da wanda take masa a baya. Lalle bai da imani ko kaɗan. Ganin tana hawaye ya sa MD ya ruɗe tare da tambayar ta mai ya faru, mai aka yi mata. Duka yana mata tambayar ne cikin damuwa tare da son sanin abin da ya sa ta kukan. Safna ta ce, "MD, ina mai baka shawarar da ka amince in zubar da wannan cikin da ke jikina tun kafin in aikata ba tare da saninka ba. Ina mai baka shawarar ka amince tun cikin daɗin rai. Wallahi wallahi ka ji na rantse maka wannan cikin ba zan yarda in haife shi ba. In ko ka ga na haife to Allah ya sa zai fito duniya ne, amma ina mai tabbatar maka da cewar sai na zubar da wannan cikin. Ina mai baƙin ciki da takaicin yadda har na samu rabo da kai. Inda na san irin haka za ta faru da na gwammace a ce na mutu akan wannan rana. Wallahi na tsane ka, haka duk wani tsatso da ya fito daga gare ka ba na so. Wannan cikin da ke jikina ban taɓa jin haushin abu irinsa ba. It's better in zubar da cikin daɗin rai tun kafin ya zo duniya, domin ba zan yi maraba da shi ba. Ni da kaina zan ji kunyar in shaida masa kai ne ubansa." Ɗaga hannu ya sama da nufin ya mare ta amma sai ya kasa, inda idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Ya ce, "Wallahi idan wani abu ya samu wannan cikin sai na nuna miki waye ni. Muddin kika zubar min da ciki sai na yi ƙararki. Wallahi sai kin yi da na sanin zuwanki duniya." Buɗe baki ta yi za ta yi magana amma sai ta yi ƙasa jiri ya ɗebe ta. Ai da sauri ya riƙo ta cikin ruɗewa tare da faɗin sunanta da Safna, Safna. Amma ina bata ma san yana yi ba. Gaba ɗaya ya ruɗe sai jijjiga ta yake alamar ta tashi amma ina bata ma san yana yi ba. Ɗaukar ta yi yana ƙoƙarin fita da ita domin zuwa asibiti. Ina ga ya manta daga shi sai boxer da singlet a jikinsa. Domin yadda ya yi waje gadan-gadan jin muryarta tana faɗin ruwa ya sa ya gane tana magana. Ai da sauri ya koma tare da kwantar da ita inda ya nufi kicin. Ya ɗauko mata ruwa ya buɗe mata goran ya kafa mata a baki. Bayan ya ɗan ɗago ta kaɗan, yanda za ta ji daɗin shan ruwan. Gaba ɗaya a ruɗe yake. Ta sha ruwan da yawa inda lokaci ɗaya ta cire bakinta daga goran, alamar ta ƙoshi. Ajiye ruwan ya yi yana mata sannu.
Ido ta lumshe, gaba ɗaya jikinta a sake yake. Ta rasa mai ya faru da ita, ko in ce bata san mai ya faru ba. Ta kasa tuna komai. Don haka ya sa ta lumshe ido, lokaci ɗaya ta fara tuna abin da ya faru. Inda daga baya kuma bata san mai ya faru ba. Ta ganta a kwance yana ba ta ruwa. Da sauri ta buɗe ido wanda ya sauka a kan fuskar shi, da yake kallon ta cikin tausayi da tashin hankali. Idon shi na kan nata ya fara magana, kamar haka. "Safina, na san kina fushi da ni, but ina son ki sani. Komai ya faru da bawa muƙaddari ne. Wallahi ban taɓa tunanin ƙara aure ba a rayuwata. Ban taɓa tunanin ajiye mata fiye da ɗaya ba. In fact, ni burin mace ɗaya nake da shi. Na tsara yadda zan yi rayuwana da duka. Na yi planning, amma ga shi komai ya canza. Wannan ya sa na yarda kana naka Allah na nashi. Komai mutum ya yi, haka Allah ya tsara mishi. Ban da wani abin da ya wuce in amsa abin da Allah ya tsara. Safina, na aure ki kawai saboda in hukunta ki. Amma whenever nake miki abu ina ji cikin raina. That is the reason da ya sa na daina miki wani abu. Ba wai don ba zan iya ba. No, just saboda ba halina ba ne. You are the first girl da kika nuna min tsana. Duk irin matan da ke so na, ke ce macen da nake zama da ita. Har yanzu ban taɓa burgewa ba. Ina matuƙar mamakin irin abin da kika min da rashin tsoronki. And even now kina nuna min baki taɓa jin tsoro na ba. Kamar yadda nake son in ga kin ji. Kamar yadda ba kya so na ni ma haka. But ina son ki sani haɗuwana da ke, ko in ce duk wani abu da ya faru da ni da ke akan wannan cikin ne. Akwai rabo tsakanin ni da ke. So ina so ki sani, kamar yadda na yi miki alƙawari, idan kika haihu zan rabu da ke. I will do that. Ko don farin cikin matata wacce na yi planning da ita kaɗai zan zauna." Safina jin haka ya sa ta ji wani abu a zuciyarta, domin ta ji zafin maganar shi. Kenan ba shi da zaɓi sai na matar shi. Ɗan tsuke bakinta ta yi tare da lumshe ido. Wani irin haushin shi ta ji tana ji lokaci ɗaya. Inda MD ya katse ta da faɗin, "Please ki daina saka duk wani abu da zai ɓata miki rai, domin zan yi miki abin da kike buƙata." Bata tanka shi ba, haka bata buɗe ido ta da ke lumshe ba. Hakan ya ba ma MD kare masurar ta kallo. Gaba ɗaya idon shi yana kan kyakkyawan fuskar ta yana kallo. Abubuwa ne da yawa cikin ran shi. Lokaci ɗaya idon shi ya sauka a kan ƙirjinta da suke a tsaye. Gaba ɗaya sun ƙara ciccikowa da girma. Wani irin miyau mai zafi ya haɗiye. Komai ya tuna kuma oho. Ya tashi da sauri tare da kiran sunanta yana faɗin, "Mu je in kai ki ɗakin ki, zan fita, idan na dawo zan amso miki kunun." Ai jin haka ya sa ta ce eh, ai a tare za su, domin ita a can za ta sha. Babu yanda bai yi ba da ita, amma ta taɓure a kan sai ta je. Ganin da gaske take ya sa ya amince, inda ya kai ta ɗakinta ta sa wasu kayan. Shi ma nashi ɗakin ya je ya saka kayan sannan ya fito, inda ya nufi ɗakinta ya ganta zaune a kan gadon ɗakinta. Nufarta ya yi tare da ɗan zama kusa da ita. Ai ji ta kamar ta yi hugging ɗin shi saboda ƙamshin turaren jikin nasa. Lokaci ɗaya ya ɗora hannun shi a kan kafaɗarta, inda ya fara magana kamar haka. "Please dear, ki bari in je in amso miki. Kin ga ba zan iya barin ki alone ba, zan tura direba ya je kawai ya amso miki." Shiru ta yi tare da wani kwantar da kanta akan ƙirjin shi tana shaƙar ƙamshin jikinsa. Jin ta yi shiru ya sa ya kalle ta yanda ya ga ta kwantar da kanta a jikin shi gashi ta lumshe ido. Murmushi ya inda lokaci ɗaya ya ɗago mata da fuska tare da kallonta. Ita ma ɗin shi take kallo domin ta ga mai ya faru. Lokaci ɗaya ya sakar mata murmushi. Ganin haka ya sa ta juyar da kai, amma ya ƙara jawo da fuskar nata tana kallon shi. Fuskar shi ya fara matsawa kusa da nata, inda ya fara ƙoƙarin juyar da nata fuskar, amma ina, it's too late, domin ya haɗa fuskar su waje ɗaya, suna shaƙar numfashin juna. Lokaci ɗaya ya sa bakin shi cikin nata, gaba ɗaya ta kasa ture shi, inda ya fara kissing ɗinta yana tsotsar harshenta tare da lips ɗinta. Tun ba ta biye mashi har ta biye mai bata sani ba. Ya daɗe yana kissing ɗinta kafin ya bar ta, inda gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Babu abin da yake buƙata face ya ji shi cikin jikinta, sai dai kash, dakta ya hana shi. Lokaci ɗaya ya tashi ya bar ɗakin nata, inda ya nufi nashi cikin wani hali. Safina kam sai nishi take ta yi idonta a lumshe. Gaba ɗaya ta shiga wani irin hali. Lalle ita da kanta tana mamakin abin da ya faru. Ta rasa mai yasa take mutuwar son ƙamshin jikinsa. Yau ga shi uwa uba tun da ya kissing ɗinta ta ji tana matuƙar son ya ƙara yi, musamman miyar bakin shi da ta ji har wani zaƙi-zaƙi yake mata. Gaba ɗaya ta shiga cikin wani hali. Ga shi ita ma ta gefenta yau for the first time ta ji tana buƙatar ya yi wani abu da ita, amma ya fita. Tsaki ta ɗan ja cikin wani irin hali, ga ƙamshin shi da take son ƙara ji yanzu.
MD kam ko da ya shiga ɗaki kwanciya ya inda lokaci ɗaya zazzaɓi ya kama shi. Ga marar shi da yake ɗan mishi ciwo kaɗan-kaɗan. Daga dukkan alama sperm ɗin da ya tarar mashi yake son fitarwa. Yana neman abokin haɗi. Ji yake kamar ana tsunkulin shi. Amma ya gwammace ya sha wahalar akan ya sadu da ita cikin jikinta ya zube. To masu saurare, bari mu dakata.